Tahiyar ita ce gata, attahiyatu lillahi, kyawawan gaisuwa sun tabbata ga Allah, wassalawatu, kyawawan salloli sun tabbata ga Allah. Zaka ji ta dan bambanta da tahiyar da ka iya ko? Domin mu wata baka iya attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu lillahi, as-salawatu lillahi, wasu kuma at-tayyibatu salawatu lillahi ko? To duk sun tabbata, domin tahiya ba nau'i ɗaya bace, na faɗa muku satin da ya wuce. Nau'i kusan guda biyar ne. Salati ga annabi nau'i kusan bakwai, salati ibrahimi ɗin da kake ji, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, ɗai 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 ne har nau'i bakwai. Wancan zaka ji an cire waccan kalma an ƙara wata kalma, wancan ka ji an cire wancan kalma an ƙara wata kalma. To haka ita ma tahiyar zaka dinga jinta. Ko yanzu idan kana da Hisnul Muslim ka buɗe, zaka ga tahiyar da ke cikin sa ba irin wannan ba ne. Shi ma ko mai Hisnul Muslim ya kawo. Kun gane magana da kyau ko? So saboda haka tahiya ce nau'i guda biyar. Abinda ake so ka yi ƙoƙari ka haddace, in ba duka ba ma ka haddace ko da nau'i biyu ko uku. Wata ran kai waccar ko a waccan sallah kai waccan, a waccan sallah kai waccan. Kuma wannan take sa idan ka je ka ji wani yana koyar da wata tahiya daban, ba za ka ce ka ji jahilin banza ba. A'a, kai din ne in kai wasa za ka zama jahilin wofi, tunda baka san cewa abin daban-daban ba ne ba. Ina fata an fahimta. Amma idan ka karanta ka iya wancan ka iya wancan, to ko ina ka je ka ji ana yin wata wacce baka iya ba, to shikenan zaka ce eh waccar ɗin nan waccar ce wacce na sani, kaza kaza. Ina fata an gane. To shine sai yake cewa attahiyatu lillahi, mutum ya ce kyawawan gaisuwa sun tabbata ga waye? Ga Allah. Wassalawatu, kyawawan salloli sun tabbata ga Allah. Wattayyibatu, kyawawan maganganu sun tabbata ga Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabi, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabi. Wa rahmatullahi wa barakatuhu, da rahamar Allah da kuma menene? Albarkashi. To ku lura, ina jin na muku ishara, ban sani ba ko a nan ne wannan maganar, cewa gurin assalamu ala nabi alayka ayyuhan nabi, tahi abin nan tahiyar Abdullahi dan Mas'ud shine assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Karanta littafin Ahkamul Janna, abin nan Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam min takbir ila taslima ka annaka taraha bi ainika. Cewa lokacin da manzon Allah ke raye ne ake cewa assalamu alayka ayyuhan nabi, amma da ya kwanta ya rasu, sahabbai sai suka koma suna cewa assalamu ala nabi. Shine Abdullahi dan Mas'ud ya karantar. Saboda haka daga yau kar ka sake cewa mutane assalamu alayka ayyuhan nabi, ko ba za ka daina ba? Assalamu ala nabi shine ya tabbata a sunna. Wannan assalamu alayka ayyuhan nabi ana faɗa ne lokacin da annabin yake raye. Kuma idan ka lura da yanayin maganar, ta yi kama da cewa annabin yana raye, domin ana cewa assalamu alaika kai ayyuhan nabi, wannan annabin da kake jan musalla. To yanzu annabin yana nan? Baya nan. Da haka sai a ba da damirul ghaib, damirin wanda baya nan, assalamu ala nabi, amincin Allah ya tabbata ga wannan annabin da ya riga ya wuce. To haka abin ya kamata. An gane magana da kyau ko? Saboda haka in an zo wannan gurin a gyara. Gyaran yana da wahala tunda duk an tashi an saba, wa walidin wa ma walada, wadarna arwa ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna ko? To sai a gyara a hankali. Wallahi ni kaina ranar da wannan sunna ta bayyana gare ni, na gano kusan shekara 18 da ta wuce, na sha wahala kafin na iya bambanta tsakanin assalamu ala nabi da assalamu alaika. Wata ran sai na idar da sallar ma sai in tuna cewa assalamu alaika na ce. To haka dai aka yi ta fama har Allah ya sa aka miƙe. To haka kai ma kuma ba wai zaka bar abin kawai sa kai kai ba, baka damu da ka gyaran ba. Alama ta nuna ba kai ba sunnar kake so ka yi ba. Sawa kanka zamuwa za ka yi cewa ka sawa kanka fureja sai ka gyara, tunda ka ji an samu gyara. Kun gane maganar da kyau ko? Saboda haka abin da ya tabbata kenan, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Amincin Allah ya tabbata ga wannan annabi tare da rahmar Allah da albarkarsa. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Amincin Allah ya tabbata gare mu tare da bayin Allah su waye? Salihai gabaki ɗaya. Sai kai addu'a gare su. To kaga wannan duka addu'o'i ne waɗanda suna iya shafar kowa da kowa.
Ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida babu abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai Allah. Allah shi ya fi cancanta a bauta masa saboda kowa. Duk wanda kaga ana bautawa to bai cancanci wannan bautar ba. Jama'a kun fahimta? Wanda ya cancanci bauta shine Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sannan kuma muna shaida lalle Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Ko? To wannan shine. To wannan shine. Thumma yaqulu, to shine thumma yaqulu Allahumma salli ala Muhammadin. Sannan mutum yayi addu'a, yayi salati ga Annabi, ya ce ya Allah kai salati akan Annabi Muhammad wa ala ali Muhammad da kuma alayen Annabi Muhammad, ko kama sallaita ala Ibrahim, haka ne, kamar yadda kai salati akan Annabi Ibrahim wa ali Ibrahima da alayen Annabi Ibrahim innaka Hamidum Majid, lalle Allah kai abun yabo ne kuma abun godiya. Wa barik ala Muhammadin, Allah kai albarka ga Annabi Muhammad wa ala ali Muhammad da alayen Annabi Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, kamar yadda kai albarka ga Annabi Ibrahim da kuma alayen Annabi Ibrahim, lalle kai abun godiya ne kuma abun girmamawa ne. To kamar yadda muka faɗa, salati ga Annabi nau'i bakwai ne. To shi ma wannan ɗaya ne daga cikin nau'ukan. Akwai wanda zaka ji wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyatihi, ko haka duk zaka ji su. To sun tabbata duka su ma. Amma dai wannan shine abin da malam ya kawo a nan. Abin da yasa muke ishara saboda kar ka je ka ji wani salatin ya bambanta da wanda ka sani, ka ɗauka cewa shi wancan bai iya ba, alhalin kuma wataƙila ya fi ka iyawa tun da shi ya ɗabbaka sunna, ya karanta wanda kai baka ma san shi ba. An gane magana da kyau ko? To wannan shine. Saboda haka wannan shine abin da ake buƙata, wato mutum ya karanta bayan yayi zaman tahiyancan da muka faɗa. To sannan abu na gaba, bayan ya gama tahiya ya yi salati ga Annabi, malam ya ce wa yasta'izu billahi min arba'in, mutum ya nemi tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu ke yi ba. Kuma wallahi barin gaya muku, akwai malaman ma da suka tafi akan duk mutumin da bai yi salati ga Annabi a tahiyar shi ba, ko sannan bai karanta wannan addu'ar da za mu zo mu karanta ba, wasu malaman ma suna ganin sallarsa bata cika ba, da haka tana da tawaya.